أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa a sabon mu ta jerin shirye-shirye na kisoshi daga farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau ma kamar kullum mun zo muku da sabuwar kissa. Yau kuma kissar ba wasu mutane ba ne na can kafin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wajen jihadi ba ne, ba a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, yau a cikin gidan manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Na'am, a gidan manzo. Wani in yaji an ce a gidan manzo, gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zai ɗauka wani babban gida ne, gida mai benaye, gida mai ɗakuna, gida wanda ga kujeru na alfarma, ga wajen zama na alfarma, ga kushin-kushin da kafet ko kusa. Wannan gidan, gidan ma'aiki muka ce, gida ne wanda 'yan ɗakuna ne wanda ba su wuce abin da ake cewa wajen kwana ba kawai. Ɗakuna ne wanda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma zai sallah, ko kuma idan mutum ya kwanta ma, kafa shi za ta yi ma kusa ta kai ga bango. Allahu akbar. Gida ne da mutum zai tashi tsaye kila ma kan shi zai kusa ya kai ga silin. Allahu akbar. Gidan manzon rahama, gida na mafi fiyayyen halitta, fiyayyen wannan al'umma, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gida da Siddiqa bintu Siddiq ta zauna, ɗaga khalifa na farko, sahibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gida na ummahatul mu'minin, gidan da ba a taɓa yin irin shi ba, gidan da ba wanda ya kai darajar shi, gidan da aka yi renon su Sayyidina Hassan wal Hussein, shugabanni matasa na aljanna. Wannan gidan da aka rawaito muna sunnoni da yawa, gidan da manzo sallallahu alaihi wasallam Jibril yake zo mashi, yake saukar da wannan alƙur'anin dai da muke karantawa. Ashe ko wannan babban gida ne. Sai da tuna Aisha take rawaito muna kama da ya zo a cikin hadisin Muslim wanda ya fitar a cikin littafin shi na Sahih Muslim, cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam a bayan mun kwanta, na ɗan yi bacci haka, bacci kawai ya ɗauke ni, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Da ya tashi a hankali a hankali ya ɗauko takalmin shi, ya ja ƙyaure ƙofa ya fita. Ta ce ni kuma sai na farka, saboda al'adar manzo sallallahu alaihi wasallam cikin rahamar shi da cikin kyakkyawan mu'amalar shi da matan shi, idan ya zan zai tashi da dare ko yin ibada, yana yi a hankali domin kada ya tada waɗanda suke bacci. Ni kuma na tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa takalmin shi ya fita. Da ya fita, ni kuma na saka kayana na biyo shi a baya a cikin duhu. Annabi yana tafiya a hankali, ni ma ina bin shi a baya, ta yayin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya ganni ba, ba zai ganni ina bin shi ba, ba zai ji ƙarar takalmina ba, ba zai ganni ba. Ni bi ga ina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nufata a cikin wannan dare. Sai da tuna Aisha ta ce a zatona, kusan kishi irin na mata, mace duk yadda take za ta yi kishi.
A zatonta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai je ɗakin wata daga cikin kiyoshinta. Allahu akbar. Amma tunanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ba ne. Sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a makabartar da ake cewa Baqi, inda manyan gwaraza, manyan sojoji na wannan addini, manyan-manyan malamai, as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar suke kwakwanci. Allahu akbar. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya je a cikin wannan daren ya musu sallama: "Assalamu alaikum ahlat diyar min al-qubur." Ya amincin Allah ya tabbata a gare ku, ya ku waɗanda kuke kwakwance, waɗanda suke cikin gidajensu na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayu ya nemi musu gafara, ya yi musu addu'a gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare ya tsayu a can. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sake juyowa. Kada ku manta, sai da tana Aisha tana callaɓe inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baya ganin ta. To yanzu da ita ke bin Rasulullah, ba ta son ya ganta. Sai yanzu ko ita ba ta ga ya juyo, sai ta juya. Tana juyawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana biye. Ta yi maza ta riga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shiga cikin gida. Tana shiga cikin gida, sai ta cire kayanta ko masaka na baccin, ta kwanta kamar ba ita bace. Annabi yana shigo cikin gida, ta rufe idonta kamar tana bacci. Dama baccin wanda wato ba baccin gaskiya ba, wahala yake da shi. Tana bacci amma zuciyarta tana bugawa, tana bugawa, saboda ba bacci take ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hannun shi kan kirjinta, ya ji zuciyarta tana bugawa. Sai ke cewa, "Ya Aisha, me ke faruwa kuma?" Sai ta buɗe ido can, ta buɗe ido haka kamar linsashe ido, kamar ta tashi daga bacci. Da ta gane Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa lalle ba bacci take ba, kila ma ya ganta, abinda masu turanci ke ce mai guilty conscious. Ta ce, "Ya Rasulullah, gaskiya in gaya maka fa, lokacin da ka fita na bi ka ne kare da kare in ga idan za ka shiga. Na yi zaton za ka shiga ɗaya daga cikin ɗakunan matanka, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da kake da ya zama lokacin rabona ne ɗakina, ka je ɗakin wata." Sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya subhanallah, a ja a shaitanik, shaidanin ki ne ya zo yake nuna miki wannan? Na kun san kowa yana da nashi shaidan, kamar da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke gaya muna. Shi yake miki wannan wahayi da bai dace ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce sai ya ɗauki tafi hannun shi ya ɗan da ke ƙirjinta haka hankali, na nuna cewa biki kyauta ba, ya sai da tuna Aisha. Rasulullah, manzon wannan al'umma, wanda ya fi kowa gaskiya, wanda ya fi kowa adalci, wanda ke kira akan ai adalci, shi zai yin wannan? Mace mace ce, ɗan adam ɗan adam yana da raunin shi. A ko da yaushe matan mutum ta fi kallon shi a matsayin shi da yake na ɗan adam fiye da kallon ƙila darajar da yake da ita. Don haka Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ke ce masa Sayyidatina Aisha, Jibril ne ya zo min a nan, ya nuna bakin ƙofa, dan ba zai yi Jibril ya shiga mashi a wannan lokaci ba, lokacin da Sayyidatina Aisha tana tuɓe, tana saye da kaya na bacci. Ya ce anan ya nuna mata bakin ƙofa, ya ce Ya zo ke gaya min Allah ya umarce ni a cikin wannan daren in je in neman ma ahlul baqi', sahabbai na da suke kwakwance a makabarta ta Baqi', gafara a cikin wannan daren. Allahu akbar. Allah da kanshi yake aiko ma annabi akan cewa ya je ya neman ma ahlul baqi' gafara. Allahu akbar. Haka shi tunanin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isar da manzanci da aiki da Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi. Don haka jama'a, kun ji abin da ya faru a cikin dare tsakanin Rasulullah da ya gaban goshin shi, Sayyidatina Aisha, Nana Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq. To wannan jama'a a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, a gidan manzo fa wannan abin ya faru. Ashe wannan darasi ne babba da ya kamata mu yi la'akari da shi. Ina mazaje masu ganin su sarakuna ne ko shugabannin ƙasa ne ko ministoci? Ina masu ganin masu gidaje da suke ganin suna da kuɗi? Ga abin da ya faru da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai dubi Aisha ba a lokacin, ta dube shi a matsayin manzo, matsayin mijinta. Shi ne annabi ya mata bayani. Jama'a, ko ba mu tsaya akan darussan nan ba, kuma za ku iya fitar da wannan darussa. Amma bari mu yi darasi, bari mu yi takara da mu da ku darussa ɗaya bayan ɗaya insha Allah kafin lokacin mu ya cika. Na farko jama'a, kyakkyawan mu'amala ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk da cewa annabin tsira, ƙiyamun laili wajibi ce gare shi. Qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan saqila. Don haka wajibi ne da ƙiyamun laili, amma kuma duk da haka yana ba matan shi haƙƙi. Kamar da annabi yake gaya ma wani ɗaya daga cikin sahabban shi, matarka tana da haƙƙi a kanka, jikinka ma yana da haƙƙi a kanka, ubangijinka yana da haƙƙi a kanka. Fa'ati kulli haqqin haqqa, duk ma'abuci haƙƙi ka ba shi haƙƙin shi. Jama'a, annabi ya ba matan shi haƙƙin su, bai zarce ba duk gaba ɗaya dare ya riƙa sallah. Ashe har yana da lokacin da zai kwanta da iyalin shi su yi bacci. Ga shi ga iyalin shi wanda ya fi kowa imani, wanda aka saukan ma wannan addini, shugabannin annabawa, shugaban annabawa da manzanni, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga shi yau yana kwanciya da iyalin shi, ba duk daren yake rayawa ba. Haka shi ya kamata mu ɗauki darasi. Duk yadda kake jin tsoron Allah, duk yadda kake son ibada, su ma iyalin ka ka ba su tasu dama. Har wa yau a cikin wannan za mu iya fahimtar cewa ashe ba koyaushe yake tada iyalin shi ba su yi ibada. Wani lokaci annabi shi kaɗai yake tashi ya ibada shi, kamar da muka ji a hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas cewa wata rana yana kwana a ɗakin gwaggon shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana sallah, shi ma ya tashi ya yi Allah bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mun san wani hadisi na Sayyidatina Aisha, in annabi ya zo yana sallah a cikin dare tana kwance, sai ya ɗan matsa kafafunta sannan zai samun wurin da zai yi sujada. Allahu akbar. In ya tashi tsaye ta koma mai da kafafunta kafin annabi ya sake dawowa ga sujada, saboda annabi yana daɗewa a cikin sallar shi a gidan manzo fa. Don haka wani ya nuna mana cewa annabi ya iya ba kowa hakkin shi, bai tauye ma iyalin shi ba, bai tauye ma jikin shi ba, sannan shi ma ubangijin shi ya ba shi hakkin shi da na ibada da Allah ya izo shi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jama'a, mun gaya muku darussa suna da yawa. Mu ɗauki wani darasi kuma. Darasi na gaba a cikin wannan kissa, ɗabi'a irin ta ɗan adam, ɗabi'a irin ta mace. Ku duba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda sai da na Aisha wata rana aka tambaya me halayen manzo, Ce kana khuluquhu alquran. Wallahi halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in takaita muku, take cewa ka je ka karanta alqur'ani gaba ɗai, shine halin shi, babu son rai. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Amma duk da haka irin ɗabi'a ta ɗan adam baka hana ɗan adam da ɗabi'a shi. Duk da haka sai da shi ɗan ya yi mata waswasin cewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana iya wata ya ɗakin wata. Ku duba irin tsananin kishi da Allah ya samu mata. Don haka kowane kake, ko meye mukamin ka, ko meye darajar ka, ka riƙa wa matarka mu'amala a matsayin ta na matarka, ba a matsayin ta na kai kana sarki ita kuma dole ta dube ka a matsayinka na sarki ba, ko matsayinka na shugaban ƙasa. A'a, kai a matsayinka na ɗan adam mijinta take maka kallo. Don haka sai ta yi zaton Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ta ɗakin wata. Ta tana tunanin wai shin akwai wata wadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai iya sneaking laɓaɓa ya je ɗakin ta wadda ta fi ni daraja, wadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya fi so fiye da ni? Wannan shine shi ɗin zai zo mata da shi. Kuma wannan mahiya shine tunanin mata. Don haka duk lokacin da za ka tunanin wani abu ya faru tsakanin kishi na matanka, ka tuna abin da ya faru, ko kuma yes, abin da ya faru tsakanin matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba kissa ɗaya ba ce, kissoshi da dama na irin abubuwan da suka faru na kishi na matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi ya yi mata mu'amala irin mu'amala ta miji da mata, ba mu'amala ta manzo da kuma waɗanda aka aiko gare su ba. Kun ga da Annabi ya mata mu'amala ta wannan, da zai ce, ah, Rasulullah kike zargi? Ah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai wannan ba. To in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya wani, ina ga kai dan adam? Jama'a, har wa yau muna iya fahimtar cewa shi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kowane lokaci cikin aikin Allah yake. Cikin dare fa Annabi na bacci, Jibril ya zo ya tada shi ya isan mashi manzanci cewa Allah ya ce ka je ka roƙan ma sahabbanka gafara. Ahlul baqi bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzo mai rahama ne, mai tausasawa ne ga mu'minai. Yana neman jinƙai gare su ko da yaushe, sahabban shi, sahabban shi. Mun ganin rahama Allah. Ton Allah maɗaukakin sarki yana da rahama da jinƙai fiye da yadda mahaifiya take jinƙayin ɗanta. Allah shi ke aiko manzonsa Jibril cewa ka je ka faɗa ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam je neman musu gafara a cikin daren nan. Allahu akbar. Kada mu manta cewa Annabi ya ce, kamar da ya zo a cikin hadisin Muslim, cewa idan sulusul akhir na dare ya zo, Allah yana saukowa har zuwa sama ta farko. Ya ce ina mai neman gafara in gafarta mashi, ina mai wata buƙata in biya mashi buƙatar shi. Allahu akbar. Ina yawan nan lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabin shi da shi je neman wa'annan gafara. Wa'annan sahabban masu daraja jama'a, wa'anda suna daraja ko a wajen Allah Maɗaukakin sarki, wanda Allah yake neman a neman musu gafara, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Su ne hawa suke zagi, su ne ba su da daraja wajen wasu. La ilaha illallah. Don haka jama'a, san darajar sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama. Cikin dare Annabi Allah ya aiko da cewa a nema musu gafara. Jama'a, har wa yau a cikin wannan kissa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mata cikin dare, a'a, lokacin da take gaya mai ai na bi ka kare da kare, sai ke cewa na koga wani duhu, ashe ke ce ke bi na? Lokacin da take gaya mai ai ya Rasulullah na bi ka ne kare da kare, sai ya ce na koga wani duhu, ashe ke ce? Malamai suka ce sai na nuna mana cewa Annabi bai san gaibi ba.
Bai san gaibu ba, da ya san gaibu da zai ce ai waccan Aisha ce. Duk da cewa yana iya, idan ya duba da kyau zai iya gane ta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ɗabi'ar shi ba ya da biyan dandaki, ya bi dandaki sai ya gano abu. Duk abin da shari'a ba ta saka sai an bi dandaki an gano shi ba, Annabi baya wannan. Gani wata karanta suwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau karanta suwa a cikin wannan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai ji tsoro ba, dan ya san cewa Allah ya ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Wallahi ka ce ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta muna. Don haka ko da wani zai zo ya kawo mashi ɗauki, ya kawo mashi abin nan, ba ya samun shi sai abin da Allah ya rubuta. Don haka Annabi bai tsorata ba, kawai ya tafi zuwa ga direct, zuwa ga me? Zuwa ga asamin da Allah ya bashi. Ya je a wannan daren ba tsoro ba fargaba, ya je ya aikata shi kadai. Wani ne cikin mu yake iya zuwa a cikin dare, tsakiyar dare, ya je makabarta shi kadai? Sai dai masu neman duniya kila. Wal billah. To yanzu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cikin dare yake zuwa. To mu ko cikin lokacin safe mun je, in dai ba jana'iza ta kai mu ba, ba wani dalili, ba wani mutum ya tashi je makabarta domin ya musu addu'a. Muna ɗabbaka wannan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam da sunna ta sahabban shi, kamar da Sayyidina Ali ya kasance yana yi, ya ja mutane a tafi a wa mutane abin a ziyarci makabarta a musu addu'a. Yan kaɗan ƙila daga cikin mu suke aikata wannan. Sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu raya wannan sunna ta manzon tsira, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Har wayo jama'a, cikin wannan kissa, lokacin da Jibril ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai ga inda Jibril ya tsaya. Malamai suka ce muka fahimci a nan cewa ashe mala'ika Jibril, saboda mutuntawa da Annabi da mutuntawa da Sayyidatina Aisha da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da baya zo musu sai in uzuri ya zo, kuma in ma ya zo ba zai shiga ɗakin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya mana a cikin suratul Nur lokacin da ba a zuwa mutane ziyara kafin asuba, da lokacin da ake siesta, lokacin da ake baccin rana, da bayan sallar isha'i. Wa'annan lokuta ba a zuwa. Salasu auratul lakum, al'aura ce, wato ba a zo muku, ba lokacin ziyara ba ne. Haka a cikin wannan jama'a sai mu fahimci cewa duk wanda za ka zo ma, ya kamata ka zo mashi lokacin da kake tsammanin yake cikin natsuwa, lokacin da kake tsammanin ba lokacin huta shi ba ne, lokacin da kake tsammanin cewa zai yi marhaban da zuwanka, zai ji daɗin zuwanka. Ina amfanin ka zo ma wani a ziyara a wani lokaci ka takura mashi? Ina amfani? Musamman Alƙur'ani ya ce kada ka je. Musamman irin wannan lokaci da muke ciki, Allah ya sauƙaƙe abubuwa na isar da saƙo, ga waya nan, ga social media nan. Kana iya ba mutum notice kafin ka zo. Wani kana nan bayan la'asar zan zo, ƙarfe 10 zan zo, kana nan? A'a, ƙarfe 10 zan fita, ka zo ƙarfe kaza. Bisa ga kawai kaga mutum from nowhere, ka zo ka same shi yana bacci, in bai fito ba za ka ji haushi, in ma ya fito ka ɗinke mashi baccin shi, shi ma zai ji haushi. Ƙila wannan baccin ya gaji ne, ko kuma yana son ya amfani ya huta domin cikin dare ya ibada ko ya wani aiki. Kuma ƙa'ida ta musulunci shine la darara wa la dirara, kakka cuci wani, shi ma kada shi cuce ka. Ma haka wannan kyakkyawar karanta so a cikin wannan hadisi har wa yau, kamar da muka ce, shine kiyaye lokuta na da ake zo ga mutane. Amma duk da haka da muka duba mala'ika Jibril da ya zama saƙo ne na Allah, da buƙata ta taso sai aka zo manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka zo mashi ba a zo mai bagatatan har cikin ɗakin shi ba, sai aka bashi izna.
Ashe idan buƙata ta gitta ta a tada mutum koda cikin dare ne, kila wani ne baya da lafiya, wani ne Allah ya wacikawa, wani babban bako ne aka yi, da wasu lalurori waɗanda ba su buƙata a jinkirta su, ashe ana iya ɗan zo ma mutum a wannan lokaci. Amma idan aka zo mashi kuma a zo mashi cikin natsuwa, kada a tada shi, tunda kun ga lokacin da ya zo bai zo mashi irin yadda yake zo mashi ba, wanda har sai ma an fahimta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da tana Aisha bata ma san da zuwan mala'ika Jibril ba. Allah. Jama'a, addinin musulunci yana da daɗi, akwai hikima cikin addinin musulunci. Da za mu bi karantar su addinin musulunci, da duk matsalolinmu na rayuwa da gaba ɗaya sun kau. Mu duba yanzu a cikin gidan manzo sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi, irin darussan da muka ɗauka. Allahu akbar. Jama'a, gida, gidan rahama, baitun nubuwa, gidan su Sayyidatina Juwairiya, gidan su Ummu Salama, gidan da Sayyidatina Khadija ta assasa kafin zuwan wa'annan matan, ta yi laying foundation kafin zuwan wannan mata na manzo sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mu haɗu kissa ta gaba. Fatar darussan da muka ambata a cikin wannan kissa za su yi muna amfani, za su amfani mu a rayuwar mu ta yau da kullum, za su amfani ma'aurata na gefen mata su san yadda ya kamata su yi kishi, maza yadda ya kamata su yi mu'amala lokacin da matansu suke a cikin kishi. Darussa na ilimi, darussa na haƙuri, darussa na yadda za a tafi da iyali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.